Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Bidiyon Mai Sa'a akan gado da angonta ya bar baya da ƙura. Ta ce matar manya ce amma ta yi da yaro. A jiya Asabar jarumar Kano Rahida Mai Sa'a ta yi da wani mutum mai suna Aliyu Adamu, inda aka ɗaura auren a gidan mahaifinta da ke layin Malam Bello a unguwar Ɗaurawa kusa da titin Maiduguri a cikin garin Kano da misalin ƙarfe 9 na safe. Dai wani bidiyon su ya bar baya da ƙura, inda a cikin bidiyon aka hangi jarumar tare da angon nata akan gado ɗaya, da ya janyo musu cece-kuce a social media duk da kasancewarsu ma'aurata. Duk da ganin wannan bidiyon, mutane da yawa sun yi martani akan wannan bidiyon. Fatima Bidi ta ce, "Wallahi na ma raina wayanki at all. Haka kamar kina cikin fiye masu hankali cikin ku, amma ina. Like a keeping of saying wallahi ku 'yan Kano a kullum social media ɗabi'un shine nuna kamar baku da hankali at all. You always think everything is entertainment. Idan an ce baku da hankali ku ce an zage ku. You are just posting for the camera ana muku bidiyo ɗare-ɗare akan gado. Wai da sunan yana buɗe miki kai inside your bedroom. Just in the name of social media ke ma a ce kin yi? Lalle kin cika sunanki ambassador. For once people, you will never stop amazing mutane with your dramatic behavior. Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa." AK Haifa Shop suka ce, "Allah ya sanya alkhairi. Yara ma suna yi mana musu nasiha, Allah ya shirye mu. Ko yaya ɗanta zai ji oho, wasu tana rungume-rungume a social media? Ko da aure akwai abin da in kai girma, ka san ka girma. Yasa da wuya take burge ni, ta san ta girma." Aya kira Sokoto kayan mata suka ce, "Oya record the other acted for these Jews. Let us see, kina abu kamar yar shekara 19?" Ta kuwa nata ɓangaren. Zubairu Rabi'atu ta ce, "Don Allah idan an yi posting ɗin yadda aka yi first night, mai ƙauna Allah ya tagging ɗina." Jaruma Mai Sa'a ta kasance ta girma angon nata kamar yadda alamu suka bayyana. Sai dai hakan bai saba da koyar addini ba. Asali ma koyi ne daga magabatanmu domin fiyayyen halitta ya auri matar da ta girme shi a shekaru. Hakan ya sa wani ma'abocin Facebook mai suna Inuwa ya bayyana jarumar a farko ta nuna duniya ita matar manya ce, kamar yadda ya wallafa a shafinsa. Inuwa Ahmed ya ce, haka Rahida Mai Sa'a ta ce ba za ta auri Malam Musa Rafin Kuka ba domin ya yi mata yarinta, domin ita matar manya ce ba ƙananan yara ba. Yanzu tsakani da Allah wannan yaron da ta aura a ina ya girma Musa? A'a, ki fito fili dai ki ce dukiyar Musa ta yi miki yarinta kawai malama. Allah ya baku zaman lafiya. To Allah ya kyauta, ya ba su zaman lafiya da samun zuriya ɗaya ba. Amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.